كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 3 ga watan 9, watan sha'awa, me yake da suna, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Fatir, aya kuma ta 3. Irfa sautak. Na'am, eh? 53 na layi. Ko da yake faɗi dai wurin za a nemo su. Walakinnahum kafaru bihi ko? Na'am. Ya shine yarmuna suna jifa a duhu. Min makan da suna jifan musuluncin a duhu, to yanzu ta bayyana shine. Shine daɗi na kakan tambaya ba ka duba gaba, amma bari ka gani yarmuna bil ghaibi min makani bai ce bi qadhfihimul batila liyudhidu bihi al haqqa walakin la sabila. Kaga suna jefa ƙarya don suna son su rusa gaskiya da ita. La sabila ila zalika. Alaikum assalam. Ayan. Saula ƙarfi, rimi ko arangama. To aya ta 3, ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum. Ya jama'an duniya gaba ɗaya, musulmai da kafirai. Dama duniya kashi biyu ne, mummunai, kafirai. To ya ayyuhan nas nan duka gaba ɗaya, uzkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna ni'iman Allah da Allah ya ni'imta ku da ita. Ko kwa gode. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum? Shin akwai wani mahalicci ba Allah ba da yake ciyar da ku, ya shayar da ku, ya wadata ku minas sama wal ard? Wato wanda yake maku ruwa daga sama, wanda yake tsirar muku da amfanin gona, shi kuma daga ƙasa. La ilaha illa huwa. Ai babu wani abin bautatawa da gaske sai shi. Kuma shi ke azurta ku daga saman, shi ke azurta ku daga ƙasan.
Shi ya mayar muku da dutsen ya zama zinari kuke faɗa a kai. Fa anna tufakun, ya aka juyar da ku daga Allah, kuka kama hawa, kuka kama balon-balon. Wa in yukadzibuka faqad kudzibat rusulun min qablik. Idan suka ƙaryata ka ya Rasulallahi, ba wannan ne farko ba, mugayen mutane ne tuntuni sun ƙaryata manzannin kafin ka. Wa ilallahi turja'ul umur tau'an aw karha, zuwa ga Allah ake mayar da al'amura gabaki ɗaya. Wannan ayoyi ta ukun nan dai ya amuru ta'ala jami'an nasi an yadhkuru ni'matahu alaihim. Allah Tabaraka wa ta'ala na umurtan gaba ɗayan mutane su tuna ni'imomin Allah da yi a kansu, allati la tuhsa. Wa hadha shamilun li dhikriha bil qalbi i'tirafan wa bil lisani thana'an wa bil jawarihi inqiyadan. Shi ake nema. Wannan ya tattaro ambaton wa'annan ni'imomi Allah, ni'imomin Allah da zuci. Wannan zai nuna yarda da su kenan, i'tirafan biha. Wa bil lisani, ambato ni'imomin nan, gode musu da harshe. Wannan sana'a su yi yabon ni'imomin, su yabi wanda ya zo da ni'imomin. Ni'imomin sun kai ni'ima, kuma wanda ya ni'imomin ya kai mai ni'ima. Wa bil jawarihi, sannan da gaɓaɓuwa in qiyadar. To wato kenan nan aka ce a tuna ni'imar Allah, dole ana buƙatar tunawa da ita ɗin nan sau ɓangare uku. Da zuci a ce a yi tirafi, da harshe a ce sana, da gaɓaɓuwa in qiyadar. Fa inna dhikra ni'amihi ta'ala da'in li shukrihi. Domin tuna ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala na janyo godiya ga Allah, godiya ga ni'iman, godewa mai ni'iman Allah, shukrillah. Thumma nabbahahum ala usulin ni'ami, sannan ya faɗakar da su akan tushen ni'imomin, duk kusan wata ni'ima daga nan ta tsiro. Wa hiya al-khalqu war rizq, shine ƙarshen ni'ima, halittawa, azurtawa. Faqala hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-sama'i wal ardi? Ko akwai wani mai halittawa wanda ba Allah ba da yake ciyar da ko ya azartar da ku daga sama, ya azartar da ku daga ƙasa? Babu. Walamma kana min al-ma'lumi, tunda abu ne ai wannan kowa ya san shi, annahu laysa ahadun yakhluqu, ba wani da yake halittawa wa yarzuqu illa Allah. Nataja min dalika an kana dhalika dalilan ala uluhiyyatihi wa ubudiyyatihi. Kaga nataja hadha kenan, wannan ya taso daga wannan, wannan ya ba mu fa'ida daga Allah ne ke azurtawa, Allah ne ke halittawa, ya ba da fa'idan an kana zalika dalilan. Wannan ya zama hujja ala uluhiyyatihi, cancantansa ai masa da'a. Cancantansa ai masa da'a ba zai yiwu ba shi ya halitta, ya shirya ƙasa, ya halicci mutanen ƙasa, sana ce wasu ƙattin banza ne za su yi dokoki? Haza zulmun, haza qismatun diza. Ga mai wuri, ga mai halittawa da kayansa, mai kashewa ya raya, ya azurtar, ya ɗora, ya sauke, sannan kuma a kama bautan wani, a yi ɗa'a, a yi biyayya ga wani, wani ne zai zo ya tsara abin da za a bi. Haza zulmu, Anna an kana zalika dalilan ala uluhiyatihi wa ubudiyyatihi. Da cancantan a yi masa da'a shi kaɗai. ولهذا قال لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. Hai, ba abin bautatawan gaske sai Allah. Wai to saboda me, da wani dalili ake karkatar da ku bayin Allah? Kuma kuna kallon su suna karkacewa ba mai magana. Ai wannan ba magana ba kaɗai ba, dole a tsaya ma a tabbatar da Allah ne abin bautatawa. Kuma ta hannun, ta ƙarƙashin Annabi Muhammadu sallallahu, domin zamaninsa ne. An yi annabawa, zamaninsu ya ƙare. Yanzu zamani na Annabi Muhammadu ne. Wanda duk ba Annabi Muhammadu yake bi ba, to kafiri ne. Ma'anan kafiri ɗan tawaye. In mutum ya ƙi a ce masa kafiri, to ka bi ne? Ai baka bi ba. Ɗan tawaye kake. Ana cewa wasu ‘yan ta'adda, ko ne cikakkun ‘yan ta'addan ai. To wanda yake kafiri ai shine cikakken ɗan ta'adda. Ya yi wa Annabi Muhammadu ta'addanci, ya yi wa mahallicin Annabi Muhammadu ta'addanci. Fa anna tu'fakun. Tusrafuna min ibadatil khaliqir raziqi li ibadatil makhluqil marzuqi. Tusrafuna, an juyar da ku daga yin da'a, bautatawa mahalicci mai azurtarwa, zuwa ga bautatawa abun halitta wanda aka halitta, kuma shi ciyar da shi ake. Wannan saƙon aya ta uku kenan. Aya ta huɗu, wa in yukadzibuka, idan ma sun ƙaryata ka ya Rasulallahi, ya ayyuhar rasul, falaka uswa biman qablaka minal mursalina. Kana da abun kwaikwayo ainihin ga waɗanda annabawan da aka aiko kafin ka daga cikin manzanni. Uswa biman qablaka, da wanda ke kafin ka, minal mursali. Faqad kuzzibat rusulun min qablika. An ƙaryata manzanni kafin ka. Haka duniya, hai, wannan duniya gidan jagwalgwalo. Wa uhlikal mukazzibuna, an kuma halaka masu ƙaryatawa. Ina Fir'auna? Ya wuce. Ina Hamana? Ya wuce. Ina Ƙaruna? Shi ma ya wuce. Ina Namarudu? Idan wa antum ala tariqi ayyuhal kuffar. Wa najjallahu rusula, Allah ya tseratar da manzanni wa atba'ihim. Wa ila Allahi turja'ul umur. Kuma a gama duka zuwa ga Allah za a koma. Na'am.
Akwai shi.
Ban ji ba. Ai ba fushi da yawa. Ba zan ba da shi. Kofin iri na mai yafi yawa, kuma kofin mu na ƙarshe. Na ƙasa kofin.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Ya ayyuhan nas, kaman ta ɗazu kenan. Inna wa'dallahi haqqun.
Alƙawalin Allah gaskiya ne. Za a mutu, za kuma a tashi. Za a yi hisabi, za a yi sakayya. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kada rayuwar duniyan nan ta ruɗe ku. Yau za ku kama, ba ku kama ba, wata mai zuwa za a kama, shi ma bai kamu ba, sai baɗi, sai wata baɗin, sai wata shekarar. Ba za ku kama ba. Maganan Allah gaskiya ne. Wala ya gurrannakum billahi al-garur. Sannan kada wani mai ruɗi ya ruɗe ku da Allah, daga Allah. Shaiɗan kenan. Kaga ɗan fashi biyu sun haɗu. Ga duniya, rayuwarta, ga shaiɗan. To Allah ya gaya muku kar ku ruɗu da su. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Lallai shaiɗan maƙi ne gare ku. Kuma duk yadda za a yi ku ɗauki shaiɗan maƙi, ba zai taɓa kawo muku alheri ba. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabil sa'ir. Ai yana kiran mabiyansa ne na mutane da aljanu. Liyakunu min ashabis sa'ir, don su kasance daga ma'abota wuta mai hauhawa wajen zafi, wajen azaba. Alladhina kafaru lahum azabun shadidu. Ai kafirai na da irin wani azaba mai tsanani wanda ma la ainu ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Wannan azaba. Walladhina amanu, wa'inda suka yi imani kuma, wa amilus salihati lahum magfira. Suna da irin wata gafara wa ajarun Kabiru, da lada mai girma, wanda ladan nan iya kasance aljanna. Ita ma aljanna fiha ma la ainu ra'at. Wannan ayoyi tun ta 5 zuwa ta 6. Yaqulu ta'ala, ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun. Wa'adallah ainihin bil ba'athi, tashi, ba a shakkan mutuwa. Tunda kullum baba ya mutu, kaka ya mutu, ɗa ma ya mutu, uwa ta mutu, mata ta mutu, waye ma ya mutu, kowa ma ya mutu, sarki ma ya mutu, dabba ta mutu, mutum ya mutu, maciji ya mutu, waye ma ya mutu. Ai ba a shakkan mutuwa. Abinda ɗan adam ke ja in ja tashi, to alƙawalin Allah zai tada mutane gaskiya ne, ka daina ma shakka. Wal jaza, sakayya alal a'mali haqqu, ita ma sakayya gaskiya ce. Yadda ka yi za a hukunta ka da haka. Ai la shakka fihi wala miryata wala taradduda. Ba kokanto cikinsa, babu shakka, ba kai komo. قد دلت على ذلك الأدلة السمعية والبراهين العقلية. قد دلت على ذلك الأدلة، ma'ana dalilai sun yi nuni akan wannan, as-sam'iyya wal barahin al-aqliyya. Fa idza kana wa'duhu haqqan, in alƙawalin Allah ya zama gaskiya ne, fatahayya'u lahu. Sai ku yi shiri. A sun da dai dole za a je wajen Allah na aiko, dole a yi tanadi. Dole in dai za a dawo, dole a shirya jawabi. A shirya jawabi. Me yasa an baka takardar gida kake ɓoyewa? Mushkila kuwa za ta taso. Wannan gidan na wani cewa ba takarda ta. Wane ne ya sa hannu? Ni ne asali, ko daga wane ne zuwa ga wane zuwa ga wane zuwa ga wane, ƙarshe ya ƙare da wanci. To saboda haka nan, to wannan ya kamata a tanadi risi ɗai da za a kai wa Allah.
Wato ko ta ina ne ka rasa inda zaka biyo, ko ta ina in aka bi za a gane Allah. Wa fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu wahid. Yadda ake bibiyan takarda, mai aiki kaga yana bibiyan kowanne takarda, kowanne meeting. Ofansa ya masa malamin ne shi ya aje shi. Wata rana kila ce ana bukatan ofan, ina wai tukuna ma kai ma'aikaci, ina ofan da aka baka? Wala. Har ko ta bashi. Ko ba komai za a iya jijjiga ka jijjigan da za a yi in ba sa bai ta yi ajalinka. Me ajalinka? A sallame ka aiki. To amma ga Allah ba kwata na ɗin takardun da za ku kai wa Allah. Suna Allah suna da sauƙi, ma'anawiyai ne. Fatahayya'u lahu. Ba hau ana wata ana ta faltandur nafsu ko bima qaddamat lighadi madha qaddamta li dinillahi. Yau in ka je lahira me zaka gabatar Allah ya baka aljanna? Buri dai aljanna ce, to me kai na aljanna? Za ka duba za ka ga yanzu sai a je annabi duk da shi ne abin koyi. Ka dubi abin da Abubakar ya yi, radiyallahu anhu. Ka dubi abin da yarsa ta yi gidan kawai, in ka duba abin da gidan suka yi abin jinjinawa ne. Sannan ka faɗa can gidan, ka faɗa can gidan, ka faɗa wannan. In ka ji duk mutumin da ka ji an kira shi a cikin sabon nan ba banza ba ne ba. Ba a banza ba, ba a banza ya zama haka ba, akwai abubuwan da yake yi. To kai wanne kunga kunga, wanne tarshashi kake da shi a cikin addininka? Ko sai dai kawai in an haife ka mahaifinka ya sa maka suna na sunna, ina sunna? Fatahayyau lahu wa badiru, ku yi rige-rige tun kafin lokaci ya ƙure, zai ƙure. Lokaci zai ƙure, zai ba ƙare gaba ɗaya da ranka da komai kana kallo malam baka motsi. Yanzu mutum nawa ne a cikin mu mun san su, kowa ya miƙe kwance kawai bai iya ko zama. Ba magana wanda suka mutu na raye yanzu da muke da su, yan masallacin nan. Wani ma sai dai ka faɗo shi za tana da shi, zai musamman juma'a nan zaka ya zo ya yi sallah ya tafi, ko ya yi sallah ya koma gefe ya siyo inda abin nan, ko an gama huɗuwa zai je siyo tashi zai zauna ina fila ina har cewa ake cewa kaga ba za ka shiga min mota ba, kar ka shiga mota ka ce min in tashin tafi, ni ba zan tafi ba, zan dawo da ruwa. Sallah na je sai na nitsu. An gama duk abin da za a yi, in ta kama mai sallar la'asar aure. Sannan tashin koma gida yana zaune. Fatahayya'u lahu. Wa badiru qabala fitanin ko qabala ashiya auqatikum, ku riga lokutan ku. Asharifa mai daraja bi amali salihati. Wala yaqta'ukum an dhalika qati'u. Yau ka dubi lokacin nan yadda ka san kati. Haka ake zuƙe shi. Na taso daga ofis zan zo ɗaki, ofishin Jabu fa. Dan zan zo ɗaki, malam kafin ƙaraso ɗakin ɗin lokacin an zuƙe. To yanzu ya za a yi? Na taso sauran ƙarfe kaza ne. Zan da ce to zauna kana faɗa da lokaci. Zauna kana faɗa da shi a sake zuƙewa. Har yanzu bai tsaya ba, gashi nan tafiya yake yi. To ai yanzu abin da nake son yi ba zai yi ba, ce to zauna kai bita kila zai zo. In ce a ba zai zo ba. Malam an shiga mutum kaman baya gani, wai dama can haka ake ne ko kuwa da ba mu da hankali ne yanzu muka yi hankali? Da ba hankali ne, kana abin ka kara zube, in hira ta samu a yi, in anguwa ta samu a yi, in ta kama a tafi yawo a tafi, in ta kama a yi wane ne a kama. Amma yanzu lokacin gashi nan. Da so samu ne ba za ka yi magana da kowa ba. Saboda abubuwan da ka ɗauka wa kanka har lokacin kana da lokacin magana da ka ware mata. Badiru, badiru. Ku yi rige-rige da gaske ne. Ko rige-rige ba da ni da kai za mu yi, a'a da lokaci. Auƙatakum. Yau ne ake cewa za a ɗauki azumi, wai yanzu uku ta ƙare. Ka dubi abin da aka faskara. Buhu uku sun tafi a 30. An ji masa ciwo.
Awqatakum ash-sharifa bil a'mali salihah wala taqata'akum an dhalika qati'u. Kada wani mai yankewa i yanke ku. Kada wani mai kawo tannaki ikabu, kar ku bari duniya ta yanke ku. Kada ku bari shaiɗan ya yanke ku. Hawa na nan kwance tare da ku. Sannan rai al'ammaratu bisu'i tana nan. Sannan baƙin ciki yana nan wanda zai sa haushi. To ni ma da aka zuƙe min lokacin, ba sai kuma haushi ya nemi kama ni asarar lokacin ba kuma ma gaba ɗayan in rasa. Badalan ce to shikenan, yau an gama asara, Allah ya kai mu gobe. Na san yadda za a yi gobe ba zan sake irin wannan sakewan ba. Fala tagurrannakumul hayatud dunya. Ai biladzatiha, da daɗinta. Ana nan ana neman daɗinta ya ƙi samuwa. Kuma za ka kai ma in ka tara daɗin nata, za ka kai martaban da ba za ka ji daɗin ba. Abinci sai dai ka ci maganin yunwa. Ruwa sai dai ka sha maganin kishi, ba daɗi. Wa shahawatiha, da sha'awanta. Wa matalibiha an-nafsiyya, da abubuwan nemanta ainihin na rayuwa. To idan kuka shagalatar da wannan jin daɗinta da ƙyale-ƙyale nata, fatulhikum amma khuliqtum lahu. Ta ku shagalantar da ku daga abin da aka halitta ku gare shi. Yawwa, kai min shaida gobe ba zai tambaya ba. Tunda a yanzu ba a wannan hali, sai me yasa masu ɗaukar nan ne ba sa ɗauko shi? Ai duk wanda ke area da ya kamata a ce a dinga samu ana ɗan ɗaukar shi. Sai wanda ya yankwane, jama'a yankwanen kake, amma an riga an ɗauka. Za a ji ana kallo wannan kuma ni kuma zan dinga sharhin ku ta inda za a gano wannan wane kenan, ban fara ba. Idan kuka bari shi kenan. Za ka ji ana ce ga mutanen mallam masu baccin nan. Wancan ma wani yaro ne. Ga tsofaffin tangaran. Amma sauran Indomie ɗin kuma kiwon falo. A duniya za su san da kiwon da wasu su yara kiwon falo. Fatulhiyakum amma khuliqtum lahu. Ta shagalantar da ku daga abin da aka halitto ku domin sa. Mu kaga mu tsofaffi ta shagalantar da mu. Lokacin ya ƙare ba mu ga wani abin arziki da muka aje ba. Babu. To kuma za ku zauna ku fara haka tun daga yanzu. Kun ga ku tashi, la'allan Allah ya taimake mu kuka yi ƙoƙari mu mu samu ku tada mana da komada. Jakar mu ba komai ciki, la'alla abin da kuke yi a ɗan, ana ɗan ɗiɗɗiba, ana yafata mana, ana zuba mana, ana zuba mana, mu samu ko ta tashi. Amma me ake da abun nan, ɗa kwance, uwa kwance. Uban bai hassala komai ba, kuma ɗan aka sake samun matacce. Irin uban. Abu ya ɓaci. Don ga ku tashi kakku ba mu kunya. Wala yaghurrannakum billahi al-garur. Wala yaghurrannakum al-garur billah. Kada wani mai ruɗi ruɗe ku da Allah. Alladhi huwa shaitan. Alladhi huwa aduwwukum fil haqiqa. Shaitan shine maƙiyinku na gaske. Fattakhidhuhu aduwwa. Haka Allah ce babu ranar sulhu da shaitan. Har abada ba za a sasanta ba. Tunda ba a, to ta ina ma kai sulhi da aduwi? Fattakhidhuhu aduwwa. Ay litakun minkum adawatuhu ala bali. Wa litakun, yani, adawatuhu ala balin minkum. Adawa da shi ta zamo cikin tunaninku. Zai saƙa ya shagalar kuma ku saƙa ku faɗaka. Wala tuhmilu muharabatahu kulla waqti. Kada ku aje faɗa da shi a kowane lokaci. Fa innahu yarakum wa antum la tarawnahu.
Ai kaji dole mu fi shi shiri. Tunda yana ganin mu, mu ba ma ganin sa. Ya kamata a kullum gidajen mu da mu da tsaro. Karanta Suratul Baqara. Mahaddata yasa aka je aka kashe mu kuɗi ba don ku je gasa ba. Ku je ku yi menene? Tsaron gida. Daga nan ku zama tsaron anguwa. Daga nan ku zama tsaron al'umman Annabi Muhammad. An ba da kuɗi kun haddace Ƙur'ani, to ya kamata a kullum a dinga jin Suratul Baqara na amo. Suratul Baqara ta zama haddatacciya wurin ‘ya'ya da iya da mata da wane ne, ta zama tangaran. Wa huwa da'iman lakum bil marsad. Tutur ina mafakanku. To saboda haka nan ku ko tunda ina ganin ku ina fakon ku, lokacin da za ku yi bacci ina gani. Ai ko bacci ba za ka kwanta ba sai ka sa garkuwa. Dole ka nemo bullet proof. Sai dai wannan bullet proof din wacce ƙasa take ƙera shi? Babu shi. Ba ƙasar da take ƙera shi a duniya. Bullet proof ɗin shaiɗan daga Allah yake. Bismikallahumma wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu. Duk baccin duniyan da zaka kwanta ya zama ka nemo wannan sulken kasa. Yana ajiye. Yau bismika Allahumma amutu wa ahya. Wancan ya fi romo, amma duk zai baka abin da kake nema. Amma ya kamata yau kai wannan, gobe kai wancan, ta inda zaka samu damar yin sa bi huduril qalb. Bi huduril qalb. Ai shine in an samu mace, to zaka kwanta bacci, to maza ya alwala ka je ka kwanta, ka je kai azkaru ka kwanta. Kama Aisha take cewa za ka kwanta ka fara jin bacci, tafi ka yi alwala. Ka je ka ɗauki sulken ka kasa. Ka ɗauki sulken ka kasa. Shikenan ya je yi alwala ya kwanta, yake bismika Allahumma amutu wa ahya. Hon kuma ya ƙara da wancan, ya kamata an koya masa salo-salo, domin ai ana bukatan wadatattun makamai. To shikenan ko bacci kake ka riga a cikin sulke kake bacci. To kaga kana na shi shaɗai na nan, tunda duk wanda bai yi wannan azkaru ba, ai ma wannan a fili yake. Zai zo ya same shi ainihin ya kwanta ya raba kansa gida uku, ya kulle uku. Ya kulla wannan, ya kudure, ya sa kafa ya taka, ya ja, ya jijjiga, ya dake shi, ya kai ta bacci dare da tsawo. Ya koma ta can ma ya kulla, ya kulla ta baya. Kana nan kana kwance, kana tashi ka tashi, alhamdulillahi alladhi amatani ba'da wa ahyani ba'da ma amatani. Ko wani mai kama da irin wannan, to ɗaya ya tarwatse, sai ciwon jiki. Ka ji kata kana jin jikinka, bari ɗan huta in tashi. A ina ka yi miƙe, kana zuwa kai aswaki, kai alwala, to za ka je abun ya ne ko za a yi ne, amma dai da ka ɗan jingina kaɗan haka, ka tsaya ma ka yi kasage, bai bakka ba. Kana miƙe kana Allahu akbar, za ka ji gari ya yi ma ta yau. Yau ka gwada. Duk tashin da za ka yi ka tashi, ko da irin tsofaffi masu ƙashi wahana, to tashinka za ka tashi, za ka je tare da ta yau, za ka jira ne kawai nan ya yi zafi ya ta, wannan ma ya yi zafi ya ta, wannan ma ya yi zafi ya tashi. Tunda su sai jikin ya yi zafi tukuna. Wa huwa da'iman lakum bil mirsad. Innama yad'u hisbahu, yana kiran mabiyansa wanda suka amsa masa, liyakunu min ashabis sa'id. Hadha gayatuhu. Kai, to ya za mu to ya ɗauki wannan aboki? Wa maqasuduhu mimman tabi'ahu, ga duk wanda ya bi shi, an yuhana gayatal ihanati, ya wulaƙanta, ya ƙasƙanta sagayan ƙasƙanta, bil azabi shadidi. Aya ta 7. Thumma zakara anna an-nasa in qasamu bi hasabi ta'ati shaitan. Ai mutane sun rarrabu daidai da wurin bin shaitan ɗin nan.
Wa adamiha, da rashin bin, ila qismaini. Wa zakara jazaa'a kullin minhuma. Faqala alladhina kafaru ay jahadu ma ja'at bihi ar-rusul, sun ƙaryata abinda manzanni suka zo da shi. Wa dallat alaihi al-kutubu, lahum azabun shadid. Suna da azaba mai tsanani. A ina? Fi nari jahannama. Ya cikin kurkukun wutar jahannama can. Shadidun fi zatihi azaban. A zatin azaban kanta na da tsanani. Wa wasfihi, haka sifansa. Wa annahum khaliduna fiha abadan. Tunda kafirai ne, dawwama za su yi a cikinta har abada, babu ranan fita. Haka za a kulle wutan nan da su yawmal hasarati. Walladhina amanu, wanda suka yi imani, walladhina amanu bi qulubihim bima da'a Allah, wanda suka yi imani da zukatansu da abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ila imani bihi. Wa amilu. Imani kadai ba zai, sai an hada da aiki. Ba zai yiwu ba mutum ya zauna ya ji magana, ya gaskata, ya gyaɗa kai. Idan an tashi aiki, karɓe rigar sai tafi abunsa. Ha, wannan ba a cikin mu yake ba. Duk na cikin mu in aka tashi aka ce za a yi aiki kaza, zai yi da abun da zai iya yi. Ai ba da gaɓaɓuwa kaɗai ake aiki ba. Ai ma aikin bai samu ba sai da aka masu kuɗi aka tara abun da ake tarawa, sannan aka samu masu imani da wannan aka haɗu gaba ɗaya, tun yana ɗan kaɗan ya koma ya kai mai yawa. Wa amilu ai bi muqtada zalikal iman, suka yi aiki da bukatan wannan imanin, abunda wannan imanin ya hukunta a yi bi jawarihi. Al'amal as-salihah, ayyuka da aka yi su saboda Allah. Lahum magfiratun li dhunubihim, suna da gafaran zunubansu. Yazulu biha anhum ash-sharra wal makruha, wato yazulu sharra kenan wal makruha biha. Sharri da abun kyama zai narke, zai gushe da wa'innan ayyuka na gari anhum, daga mutanen nan. Banda haka, bayan zunubi an narkar da shi, an kawar da shi, wa ajarun kabirun, kuma a zo a biya su biya da tsoka. Ya hasulu bihil matalu. Na'am.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Haka afaman zuyyina lahu su'u amalihi, shin za a yi daidai da mutumin da aka ƙawata masa munanan ayyukansa? Shaiɗan in ya ƙawata wa mutum aiki, gani ike shi yake daidai, waninsa ne yake ba daidai ba. Duk sharrin da yake sai ya dinga ganin gogewa ce. Fara'ahu hasana, sai ke ganin wannan aiki nashi hikima ne. Fa inna Allaha yudhillu man yasha. Ai ba mamaki Allah ke ɓadda wanda ya ga daman ɓatarwa, bai cancanci ya bi shi ba. Wa yahdi man yasha, ya shiryar da wanda ya ga dama, wanda ya cancanci ya zo yi masa aiki, ya yarda da aikinsa. Ai ko a zaune ake aka ce a tashi a aiki kaza, kaga kai ba kai ba, dole ka ɗauka akwai abu da kai wa Allah. Ba a banza ne Allah ya cire ka daga cikin mutane ba. Kowa ya je ya yi, kai kenan baka je ba. Sun zo sun je sun yi sun dawo, kuma kuna daidai, ba su na ƙasa ba. Wannan akwai wani abu da kai wa Allah.
Shi isa Allah ya cire ka daga cikin masu aiki. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarati. Wala tadhhab nafsuka, kada ranka ta tafi hasaratin alaihim, bakin ciki akan su, ka rabu da su, wani abu suka yi wa Allah. Wannan ya kulla ma, wancan ya haɗo ma, wannan ya bi ta nan, wannan ya ɓata ka, wancan ya ɓata abin da kake faɗi, wancan yi kaza. Ya ce kai ka ƙyale su, ba su da rabo ne, hisa Allah yi su haka. Kada ranka ya tafi duk bakin ciki a kansu ba su karɓa ba. Inna Allah alimun, Allah mai sani ne bima fissu bima yasna'un, da duk abun da suke aikatawa. Eh, ta wannan aya ta 8 ya ƙulu ta'ala afaman zuyyina lahu amaluhu as-sayyi'u al-qabih. Gashi fa mummuna ne aikin. Wani ma ina faɗin aikin mummuna ne. To ba ga ko barayin da abin da suke ci Allah ba zai gafarta mana ba. Har mamaki suke kace Allah zai gafarta musu. Sai aku ba kafirai ne ba, sai dai kun halatta. Sannan kuma wani wurin sai ka same su suna kirari da aiki. Shine gagararre wanda an buga an bashi, wanda ko ba a buga ba ne ba. Ran da mai bugun ya zo zai buge ka a wuri guda ɗaya, kwankwasan ka ma zai kai nuna ka zai da yatsa ya ka yanke jiki ka faɗi nuni. Ran da mala'ika ya zai nuna ka da yatsa, wannan ne ce shi kenan, sai ka yanke jiki ka faɗi. Zayyanahu lahu shaitan, eh, shaitan ya ƙawata masa shi. Yadda za ka samu mai neman mata burgewa yake gani, mai luwaɗi ɗan luwaɗi burgewa yake gani yana yi, su ne wayayyun zamani, bi isa wayewa. Wa hassanahu fi ainihi, ya ƙawata masa shi a idonsa. Fara'ahu hasana, yake ganin sa kyakkyawa. Ai kaman hadahu Allahu ila siratil mustaqim, ai kaman wanda Allah ya shiryatar da shi ne zuwa ga tafarki mai kakke, waddinil qawimi. Fa hal yastawi hadha wa hadha? La yastawiyani abadan. Fal awwalu amila su'a, amila sayyi'a wa ra'ahu al-haq, wara al-haqq batilan. Kaga na farko ya aikata mummunan aiki wanda yana ganin gaskiyan nan ƙarya ce, wal batila haqqan. Wa thani amila al hasana wara al haqqa haqqan, yaga gaskiya gaskiya ne, wal batila batilan. Walakin al hidayata wal idlal, shiriyuwa da bata, biyadillahi ta'ala. Isa kullum ake ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan in baka taimake mu ba, ba za mu shirya ba. Allah, kai dai muke bautatawa, kuma kai kaɗai muke roƙo ka taya mu wannan bautatawa. Idan baka sa mana hannu ba, za mu gaji. Ƙarshen ta wannan makin ici nasara a kanmu. In ka buga kai ibada, kai ibada, kaga kana nema ka ta gagare ka, ba zai ka koma ka dinga Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kayan tunawa da yawa ka sake yunkuri ka taso. Fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Fala tadhhab nafsaka ya Rasulullahi alaihim. Kada ranka ta tafi a kansu, ai ala dhallina, saboda sun ƙi kulawa. A ce kai sallah a isha'i su bi ka sallah, kana miƙewa tarawihi su watsi. Malam, suna jin ana fa jin haushi. So samu na ce wani ya yi sallah daga wani wuri, to baya son yi dare a can, yana shigowa. Wancan yana shigowa, wa'annan na ƙara shigowa, wannan yana shirye zai fita, kaga wani ko motsi bai yi ba. To wanda kaga sun taya ka rayuwa a cikin wa'annan shine rayuwa, amma ka raye cikin matattu. Raka biyu, alwala biyu, ya subhanallah. To kuma wai na sa za a biya shi haka, kuma tsabar lalaci ne, ba wata tsiya ce ba. Inda kallo ne Ko wani abu ne aka je aka yi layi, sai ka ga ya tsike ya tsaya, ya fi kowa, ya riga kowa zuwa kuma.
Su masu watsa idan mai sallah alwala matacce ne, su masu watsewa da suna za a basu.
To su ba su cancanci a faɗe su ba. Ko su cancanta faɗa ba su cancanci a faɗe su ba. Ka baro irin Imamu Malik kam sana ya salli du'a ba as-subha bi wudu'il isha 40 sana. Shekara 40 yayi yana sallan asubahi da alwala isha. An na gamawa da ya zo yi jawabi, juya kawai a sahu. In an kira sallah, a dai kira sallah ne kawai, amma ba wani mutum da zai zo. Mu ne kawai a dan kawai ana kiran sallah ma ana ga ce to bismillah to, amma kusan ina jin 9 bisa 10 masallaci da sai an sa ko alwala. Da ba za a ce ko matsayi ba, hamaju. Hamaju. Wancan ko da ya ce ba zai zo, ai wannan ba a ma magana ko a lissafi ba, bai ma hau motan ba ta tafiyar. To haka. Ka gani, fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsaka alaihim. Shi ne ke cewa kada ranka ta tafi a kansu. Nan kwatankwacin yanzu kana tsakiyar musulmai, dingin ka ne musulmai, amma an gama sallar isha saboda sallar da kake ba irin ta ake so ba. Ta na so irin wanda za a yi fi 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 fi. In mutum ya tafi sallan yana gudu da duba, in ya sake ba zai samu ba. Ana zuwa sha an gama. Shi kenan daga nan sai mai sai wurin hira. Bisa lizalimi na badala.
Wace wannan wajen mutum yake zai sallah to ga an watse kamar da karatu da muka yi wajen baƙin ciki.
Sai haƙuri na baƙin ciki, akwai baƙin ciki amma ba za ka bari ba.
In ka daidai zai tsaye.
Eh, hau da gaske ke wani ke tambaye sai kamar yanzu shi ya ce an bashi liman. An yi sallar isha masallaci a cike. Ya yi tasbihi ya gana tashi ɗaiɗai kada su gama tashi ce to bismillah mu ɗora. Istawu sahun farko da ke kusa da kai su za su fara watsewa. Sai ka ga wani yaro ya rugo da gudu ya tsaya kusa da kai. Yan yaran da sun zo sun taru su za su bi ka. Akwai inda za ka je babu su ko su babu su. Wani ma za ka ga babansa ya tsaya kusa ce kai zo mu tafi gida. Ba za ka ce bar min shi. Kai ma ba za ka fara ba. Su watse sa ana da sahu 10, to yanzu kana da rabin sahu. Nan za ku yi ta yi, ku yi ta yi. Su ma wani ya gama ke mallam ta yi tsawo. Kaga masallacin wane ana yi da wuri-wuri, masallacin wane ana gajejjerun surori, masallacin wane ana gajejjerun surori. Kai ma in ma ka koma gajerun nan ko neman daina zuwa. Ce to kai ma tashi ka tafi. Kawai da dangane in ka duba maganan Hassanu da muka yi, kaga ba za ka fasa ba sai ka tsora. Ka ci gaba da yi, in suka bakka kai kaɗai, dama farkon abin da za ka yi, kashe lasifika. Sahu 10 sun koma rabin sahu, to kashe lasifika. Ai ba lasifika za ku yi ba, ita ma tana gajiyarwa. Ma na sa lasifika ce, o'o, ana sa lasifika saboda mutane ne. Tunda babu mutane ku bai haka. Ka ci gaba da yi. Ku kashe gulob ɗinku na masallaci kada ya asarar wutar. Ku bar guda ɗaya ya ishe ku. Ai tai. Haka. Ai ala dallina alladhina ala dallina. Bakin ciki akan batattu alladhina zuyyina lahum su'u a'malihim. Wanda an ƙawata musu munanan ayyukansu suna ganin su kyawawa wa saddahum ash-shaytanu 'anil haqqi hasaratin ay falaysa alayka illa al-balag ma alayka illa al-balag inda ka gaya musu har suka taimake ka suka ji ka ai shikenan. Walaysa alayka min hudahum shay walaysa alayka shay'un min hudahum babu komai kanka na shiryatar da su Iyakaci kai bayani, hidayatu bayan, hidayarka. Wallahu huwa alladhi yujazihim. Allah shi zai saka musu bi amalihim. Inna Allah alimun bima yasna'un. Allah na sanar da abun da suka aikata ɗin nan. Watse wanda suke yi, inda suka tafi sun tsaya akan titi ne suna hira, a'a sun wuce gida ne, a'a daga nan sun zarce anguwa ne, a'a menene kallo suka tafi, me Allah na kallon abin da suke yi. Na'am.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Wallahu alladhi arsala riyaha. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya aiko iska. Yan geography suna cewa su ne suke yin ruwan sama. Yau makaranta kaza ana ruwan sama, ku zo ku yi kallo. Kaga duk makarantu sun watse, za su je inda ake ruwan sama. Bayan sun haɗa abin da suka haɗa su gawa, sai ce sai ka ji jahilai na cewa Allah ke yi. Allah sarki, a duba da kyau za ta gano jahilin a ciki. In ma wayancan da kake ce musu jahilai suna jahilin, ko kuma kai ne jahilin, kuma ma kai arne arne. Tunda ka ɗauko aikin Allah da yake yi kana cewa su wayannan suke. Yau da ka ce ana yin ruwa kwatankwacin sababin kaza, ai kaman kaza ne, alamomi iri kaza, amma Allahu alamu. Allah shi san kayan da ke haɗawa. Ko ya haɗa wanda abin yake tafiya da kanshi. Wallahu alladhi arsala riyaha. Allah shine wanda ya turo da iska, iskoki. Fatuthiru sahaban, haka sukan tarkato gizagizai. Fasuqnahu, sai mu shayar da shi wannan ruwan gizagizan nan, ila baladin mayyit, zuwa wata ƙasa matacciya ya bisa. Fa ahayayna bihi al-arda, muka raya ƙasa da shi ba'da mautiha, bayan ta bushe ta yi Barau. Kadhalika nushuru, to haka tashi yake. Wannan alama ne daga cikin alamomin tashin alkiyama. Duniyar nan za ta ƙone, ba ƙonewa na wuta ba, za a mace gaba ɗaya ƙurmus, ba kowa ba komai. A samu lokacin da za a ɗiba daga nan in an yi ruwa, to ruwan rayuwar jikuna ne, ba ruwan rayuwar ciyawa ne ba. Mutu za a tada mutane irin yadda ake tsirar da ciyawa. Idan aka narka ruwan nan, mai wannan yana ce aka yi 10, aka ƙara 10, kuma wata goman 10 a ƙarshe, 40 kenan. To wannan ganye wannan ruwa gaba ki ɗaya ko wanda jiki zai tsiro. Ya koma ya haɗu. Duk wani gashi nasa ya dawo daga inda yake, an tattaro shi. Daga nan sai a hura ƙaho rayuka. Rai ya tarwatso ya taho. Kowanne ya nemi mai shi. To haka subhanahu wa ta'ala. Kadhalika nushur. To dai wannan aya ta 9 alama dai ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, kuma alkiyama tashin nan mai yiwuwa ne. Yukhbiru ta'ala an kamali iqtidarihi. Allah na ba da labari daga cikakken ikonsa wa si'ata judihi. Wa annahu arsala riyaha fatuthiru sahaba. Tana koro gizagizai, fasuqnahu ila baladin mayyit. Fa anzalahu Allahu alaiha. Allah ya saukar da wannan ruwa a garin ko a ƙasan, fa ahayayna bihi al-arda, muka raya ƙasa da shi ba'da mautiha. Fa hayyat biladu, ƙasa ta gyaru, ta rayu, wal ibadu. Wartazaqatil hayawanatu, dabbobi suka azurto da abinci da abin sha. Warata'at fi tilkal khairat, suka ci wannan alherin na ƙasar. Kadhalika ay alladhi ahya al-arda, Wanda i raya ƙasa ba'da mautiha. Yanshurul amwata, zai tado da matattu ma haka. Min quburihim. In ko aka tashi lamari ya ƙare. Sai hisabi, do in an tashi kan hisabi ya tabbata. To me ka tanada, me ka zo da shi? Iya ko gona ka je ba usulubi ba daɗi. Amma kana da shi za ka daɗe baka dawo ba, ana iya kai ƙarfe 1 ba abin da ya dame kana a ƙarasa nan. Ka ƙarasa nan. Mutum ba zai dinga a gona yana ja alhaƙo je ka yi wa wannan haƙun ba. Min quburihim ba'dama mazzaqahumul bala. Bayan bala'i ya kekketa su, ya mutsutsuka su, ya kacaccala su. Fa yasuqu ilaihim mataran. Turo musu da irin wani ruwa. Kama saqahu, kaman yadda aka turo shi ilal ardil maitati. Fayanziluhu alaihim, Allah ya saukar da ruwan nan akan su. Fatahayal ajsadu, jikunkuna su rayu, wal arwahu min al qubur. Fayatuna liqiyami bayna yaday Allah. In an taso su, su zo domin za su tsaya a gaban Allah a tambayi kowa. Liyahkuma bainahum wa yafsila baina bi hukmihi al-adala. Yani fa yafsilu an bi hukmihi al-adali, da hukuncin sa na adalci. Nawa yanzu? 6? Wance, sai nan ka yayi gudu. Ana ɗaya, ana babu shidan dai. Za da ka na bi su, na bi ku bashi sauran. A haɗa da na jiya in na tashi karɓa.
Za a biya ka bayan sallah.
A ina. Yau fa uku. Uku kuma in bari sai bayan sallah. In na bari sai bayan sallah, da me zan yi ɗinkin sallah? Wannan karatun shine ɗinkin sallar mu. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.